Duniya. A Najeriya, mutane 15 sun gamu da ajalinsu a jihar Zamfara na arewacin ƙasar bayan kwale-kwalen da suke ciki ya kife a kogi yayin da suke ƙoƙarin tserewa 'yan bindiga. Rundunar RSF da ke kai ruwa rana da sojin Sudan ta rantsar da jagoranta Janar Hamdan Dagalo a matsayin shugaban sabuwar gwamnatin ta kafa. A haɗuwar da suka yi a birnin Tianjin, jagororin India da China sun amince su inganta alakar su maimakon kallon juna a matsayin abokan hamayya. To, ga labaran kamar yadda suke. Mahukuntan jihar Zamfara a Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 17 ta hanyar nutsewa a kogi yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga harin 'yan bindiga a yankin Gumi da ke jihar. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto.
Kamar yadda sahihan bayanai suka tabbatar, lamarin ya faru ne a Nasarawar Kifi ta mazaɓar Birnin Tudu, kuma dukkanin mamatan mutanen ƙauyen Ɗan Maga ne ta mazaɓar Birnin Magaji ta ƙaramar hukumar mulkin Gumi a jihar ta Zamfara. Honorable Aminu Nuhu Falale shine shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gumi, ya kuma tabbatar da aukuwar lamarin, amma ya ce mutane 17 ne suka rasu.
Mutum 17 suka nuce, kuma dukansu dai Allah ya musu rasuwa. An yi jana'izar guda 15, biyu ɗin har yanzu dai Allah bai sa an ka gansu ba.
Mazauna garin Gumi da na zanta da su kamar Baban Gida da Sani sun ce hatsarin ya tada hankalin mutane, musamman waɗanda ba su da hanyoyin sufuri sai ta ruwa, kuma matsalar na da alaƙa da ƙarancin jiragen ruwa.
Gaskiya mutane sun ji abun ba daɗi, saboda ana tsammanin kamar waɗannan jiragen na ruwa da ake amfani da su kamar sun tsufa.
Sai dai gwamnatin jihar Zamfara, a ta bakin mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan harkokin tsaro Ahmad Dan Manga, da ya yi ta'aziyya ga al'ummar yankin, na cewa tana iyakacin ƙoƙarin magance matsalar ta tsaro.
Mu abin da za mu ce, Ubangiji Allah da ya ji kansu bayan Allah da Allah ya ma wannan cikawa ta shahada. Wanda na asalin jawo wannan abu, Allah ka tona musu asiri.
Yankin ƙaramar hukumar mulkin Gumi dai na daga cikin yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jihar ta Zamfara.
Akalla mayaƙan ƙungiyar ISWAP 12 ne aka kashe a wani samame na musamman da dakarun rundunar Operation Haɗin Kai suka kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Samamen wanda dakarun na musamman suka kai an yi shi ne da taimakon bayanan sirri da aka tattara kuma aka aiwatar daga ranar 29 zuwa 30 ga watan Agustan nan. Dakarun sun kakkaɓe 'yan ta'adda daga yankunan Tamsu, Ngamdu da Lakaleri, kana daga bisani suka fito na fito da 'yan ta'addan a sansanoninsu da ke Loskori Kura, kamar yadda majiyoyi suka bayyana. Haila yau a Najeriya, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce yanzu haka akwai mutane sama da 23,000 da suka bata a sassan ƙasar. A bayanin da ta fitar a jiya Lahadi, ƙungiyar ta ce kashi 68 na waɗanda suka bata dukkaninsu mata ne, yayin da jihar Yobe ke matsayin jagora ta fannin yawan waɗanda lamarin ya shafa. Akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu sakamakon ruwan saman da aka kwashe sa'o'i 5 ana yi a sassa daban-daban na jihar Zinder da ke jamhuriyar Nijar a ƙarshen makon da ya gabata. Yanzu haka akwai ɗaruruwan mutane da ke ci gaba da fakewa a cikin makarantu da kuma sauran matsugunai na wucin gadi bayan rugujewar gidajensu. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Dogon lokacin da aka shafe ana ruwan ne ya sa katangu masu rauni, musamman na laka, suka riƙa ruftawa a kan mutanen da suka fake a ciki, kamar yadda Nura Ma'azu da yaransu biyu suka rasu ya shaida.
Ni na fito daga ɗakin, duka ba a ba minti 10 abin ya faru. Da kwai mutum huɗu a ciki, yara biyu sun rasu. Akwai Muktar da kwai Abdullahi.
Shiko Mamman Hafizu da ɗaki ya faɗo ma mahaifinsa da ƙanwarsa cewa ya yi.
Da yara a kwance abin ya shi sai ya kare su. Dan da yaran su da inda aka kai su, ai ɗaya ta huta wanda bata rasu ba. To wanda ta rasu ma likitocin sun ga ko ƙwarja ne babu, su suka sanar cewa shi ne ya kare ta.
Ambaliyar ta faru ne saboda yadda ruwan ya ci ƙarfin hanyoyin da aka yi musu tanadi har ta kai ga shiga gidajen mutane, lamarin da ya tilasta wa iyalai da dama koma makarantu, kamar yadda wasu su suka bayyana.
Ruwan ya cinye, babu inda zan zamana. Dukka ya cika hannan waje ma hannan kinka. Kuma hallo ma koma mu kwan a ruwa. Yi kwa dama mijin no ba lahiyar kirki ba, ga tsufa.
Abin da ya kawo min nan lakwal, wallahi ruwa ne ya cika mana gidaje. Ba mu kaɗai ba ne ba, dukkan makwabta ne, mutum ya yi ɗari nawa ma duka suna aikwal.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, hukumomi a Damagaram ba su ce uffan ba dangane da girman barnar da ambaliyar ta haifar. Umar Sani, Lagos, RFI.
To daga jamhuriyar Nijar sai jamhuriyar Benin, inda gamayyar jam'iyyun adawa, watan jam'iyyu masu rinjaye, sun ayyana ministan kuɗi Romuald Wadagni a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2026. Idan ba a manta ba, a 'yan watannin da suka gabata ne shugaban mai ci Patrice Talon ya alkawarin ba zai nemi wa'adi na uku ba kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Rikicin da ake fama da shi a Sudan zai iya ɗaukar sabon salo bayan da jagoran rundunar RSF Janar Muhammad Hamdan Dagalo ya rantsar da kansa a matsayin shugaban gwamnatin da ke adawa da Janar Abdul Fattah al-Burhan da ke babbar cibiyar a birnin Khartoum. Dr. Jafar Lawal Dabai, masanin siyasar ƙasashen gabashin Afirka, ya ce lallai ko shakka babu lamarin zai yi tasiri ga yunkurin da ake yi don sulhunta ɓangarorin biyu.
Gaskiya duk wanda ya san rikicin Sudan ya san cewa wannan abun tasirin da zai yi kawai ƙara rudani da ke faruwa a ƙasar. Satuttuka da suka wuce, shi kan shi Janar Hamid ya je Kenya, sun yi taro da wasu ƙungiyoyi wanda suka ce su ma sun yi gwamnati tasu ta haɗaka. Kaga wannan duk ya ƙara kabama rikicin. Haka yanzu rantsar da Janar Dagalo da wannan sojoji suka yi ba wani abu zai ƙara ba in ban da rikita hidimar da kuma sa cikas yanayi na tattaunawa da wasu ƙasashe, musamman daular Larabawa da take so ta yi. Haka su kuma ƙungiyoyi na siyasa za su kusan Allah wadai da shirin. Ƙungiyar haɗa kan Afirka ta sa himma ƙwarai da gaske a kira wa'innan ɓangarori nasu, saboda gaskiya kowane ɓangare nasu abin da yasa yake da ƙarfi akwai ƙasashen da ke ɗaure mishi gindi. Gaskiya ba wani abu ba ne wanda za a yi kusan murna da shi.
Dr. Jafar Lawal Dabai kenan. To a jiya Lahadi aka fara gangamin wayar da kan al'umma a Gini akan kada kuri'ar jin ra'ayin jama'a game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, amma babu manyan jam'iyyun adawa. Gwamnatin sojin ƙasar ta dakatar da manyan jam'iyyun adawa, kuma kwanan nan ta haramta wa kafafen yada labaran ƙasar ɗaukar duk wani labarin da ya shafe su. Akalla mutane 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwalen da ke ɗauke da bakin haure ya kife a gabar ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a cikin daren Juma'a. Ma'aikatar ta kuma ce ƙarin wasu mutane 30 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da su a gabar tekun Murtaniya. Shugaba Xi Jinping na China na karɓar bakuncin shugabannin ƙasashe sama da 20, ciki har da Vladimir Putin, Rasha da Narendra Modi na India, a wani taro da babbar manufarsa ita ce tabbatar da China a matsayin jagora don kare muradansu. Hamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙasashen da yana gudanar da taron ne a ƙarƙashin ƙungiyar da ake kira da SCO, wacce ta ƙunshi China da India da Rasha da Pakistan da Iran da Belarus da kuma sauran wasu ƙasashe da ke goya mata baya. A safiyar jiya Lahadi ne dai shugaban Rasha Vladimir Putin ya isa yankin Tianjin da ke arewacin China, inda ya gana da masu ruwa da tsaki na ƙasar. Shugaba shi na China ya gudanar da mabambantan taruka da shugabanni daban-daban, ciki har da na Belarus Alexander Lukashenko, wanda ke da kusanci da Putin, da kuma Narendra Modi na India, wanda ya rabon da ya ziyarci ƙasar tun a shekarar 2018. Ziyarar ta Modi da ta zo ne yayin da gwamnatin Trump ta ninka wa kayayyakin India da ake shigar da su Amurka haraji, wanda yake a matsayin martani ga sayan man Rasha da India ke yi. Shugabannin na India da China sun amince su inganta alakar su maimakon kallon juna a matsayin abokan hamayya da suke yi. Taron da ya zo ne a wani yanayi da Rasha ke takun saƙa da ƙasashen yammaci, musamman kan yakinta da Ukraine, inda ake ganin Putin zai yi amfani da wannan dama domin ƙara samun kusanci da waɗannan ƙasashe.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da kama wanda ake zargi da hannu a kisan tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar Andrei Parubiy. Parubiy, wanda ya taɓa kasancewa jagora a zanga-zangar nuna goyon baya ga yammacin Turai a shekarun 2004 da kuma 2014, ya gamu da ajalinsa ne bayan da wani ya bindige shi a birnin Lviv na yammacin ƙasar.